Barka da zuwa Ash Multimedia. Danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode. Assalamu alaikum masu sauraro. Barkanku da sake kasancewa da mu a cikin labarin mu mai suna Dukkan Namiji na Azizat Hamza, tare da ni mai karanta muku Aisha HK. Bismillahir Rahmanir Rahim. Dauke da murmushi fiskar ta ta shigo cikin gidan. "Lubna," Abdullahi ya kira sunanta, ta juya ta gan shi tsaye. "Na'am," ta amsa tana karasowa wajen da yake. "Ke da waye a waje?" "My friend," ta faɗi a hankali. "Hudu kafinta?" Mamaki ya kama Lubna. It's like Hudu kafinta is famous a gidan nan don kusan kowa ya san shi, ta faɗi a zuciyarta. A fili kuma ta ce, "Is anything wrong with that?" Kallon rainin hankali mata sannan ya ce, "Kin san dai tsohon saurayin Nafi ne dai ko?" "And I just said he's my friend." "Look, Lubna," ya matso dab da ita. Tun shekaran jiya Nafisa ke gaya mu wai akwai wani abu tsakanin ki da shi, but I ignored it. Amma Lubna, Lubna ta fashe da dariya. "Oh God. Ya Abdullah, why? So I can't be friends with him because he is Nafis ex?" "Ba haka nake nufi ba, Lubna. He's just kind of awkward. Har murmushi fa kike mishi ɗazu." "I don't have time for this," ta faɗi tare da shigewa cikin gida. Ya ji matsayi a wajen kafin shi ma ya shiga gida. Tana shiga ɗaki ta miƙa mama ledar Umma ta aiko mata. "Ga saƙo wai in ji ummar shi." Mama ta karɓi ledar tana cewa, "Magana dai ta tabbata, Umma tana yi wa ɗanta kamfen." "Kai ya mama, the woman is just nice ne fa." "Is that so?" "Allah mama," ta faɗi kamar za ta yi kuka. "To shikenan. Umma, she's just nice," ta faɗi tana murmushi. Karfe 9 tana kallon fim ɗin Da Vinci Code wayar Abdullahi ya shigo. Kamar ba za ta ɗauka ba sai kuma ta ɗauka. "Sorry my Lubna," shine abin da ya faɗa. Ta ce, "It's okay." Duk kuwa da ba ƙaramin haushinsa ta ji ba ɗazu. Cewa dai cewa yayi don Allah ta haɗo masa tea ta kawo masa ɗaki. Ta kashe wayan ba tare da ta bi ta kan ta bashi amsa ba, kamar kar ta tashi saboda yadda take jin daɗin fim ɗin, duk da kuwa ta karanta littafin da aka yi fim ɗin a kai. Sai dai ta ƙara minti 10 tana kallon kafin ta tashi ta fita. Da ta kai masa tea ɗin, shi ma kallon yake a TV da ke ɗakin. "I was wondering, my Lubna, ina kika haɗu da Hudu kafinta?" "For God's sake, kowa zai kira sunan shi sai ya haɗa da Hudu kafinta. So freaky, what if he is a carpenter? Hudu kafinta, Hudu kafinta, Hudu kafinta." Ta yi tsaki. "My Lubna, baki ji me nace ba ne?" Sai anan ta bashi amsa. A wani tech event ne, and he is also helping me with my project. "Oh, na san sai dai haka." Sai da safe ta masa ta fita a ɗakin tun kafin ya fara mata wasu tambayoyin. Wunin ranar Asabar da Lahadi duk a gidan su Hudu ta yi su, sukan yi aiki da Hudu, idan suka gama ta tsaya hira da Umma da yaran ya da 'yan matan kafin ta wuce gida. Har lakabi suke mata da wai antin gayu. Ta hana su kiranta da anti amma ba sa ji, musamman tun da Umma ta ce ai duk ta girme su, ba tarbiyya ba ne su rinka kiranta da sunanta. Ita ko a gida ta hana ƙannen Nafi kiranta da anti. Idan aka kira ta da anti ji take kamar wata babbar madam. Saura sati ɗaya ta fara exam suka ƙarasa haɗa software ɗin. Baki har kunne lokacin da supervisor ɗinta ya complimenting akan project ɗin. Shi kanshi ya yi mamaki da ta iya yin komai a cikin ƙanƙanin lokaci. "All thanks to Hood," ta faɗi a zuciyanta. Yanzu abin da ya rage mata shine write up ɗin wanda shi ya rage write up wanda shi ya rage ta gama. Ta gama chapter 1 and 2 wanda ya approving nasu ma tun kafin a fara software ɗin. Ran Friday ta je gida weekend, take gaya wa mama supervisor ɗinta was super impressed with her work. "Mama, me kike ganin zan ba wa Hood as a thank you gift?" "To ni Fatima ina zan sani?" "Please mama," ta faɗi tana turo baki. Okay. Kin ce ba zai karɓi kuɗi ba, so probably ki masa abin da zai ji daɗi. "Like?" Ta tambayi mama looking confused. "Yi wa mahaifiyarsa da ƙannensa kyauta." "Me zan siya musu?" "Kai kai Lubuna, a haka zan aurar da ke baki san kyautar da ake yi wa uwar miji da ƙannensa ba?" Mama ta faɗi tana haɗe rai. Mama ta yi dariya. Ranar Sunday da safe Abid ya sauke ta ƙofar gidan su Hudu saboda Saturday ya dawo sun yi hutu. "Ina son ganin wannan Hudu ɗin," ya faɗi yana yi wa Lubna dariya. Karfe 11 na safe ta shigo gidan ɗauke da katuwar jaka wanda sai da Abid ya shigo da shi zaure sannan ta karasa da shi ciki. Tana sallama amma ba amsa ba.
Ta san kila yaran ba su dawo daga islamiyan safe ba don 11 suke tashi. Ɗakin Umma da ke buɗe ya tabbatar mata Umma na gida, kila tana ban ɗaki ne. Ta ajiye jakar a ƙofar ɗakin sannan ta fito don ɗauko kular da ke mota. "Look, ki ce Hudu ya fito mu gaisa. I don't think he is around," ta bashi amsa. Kallon "what the fuck" ya mata sannan ya ce, "Enjoy your stay there, na san za mu haɗu da shi very soon," ya faɗi tare da jan mota. Sai da ta shiga ta ga Umma a tsaye bakin jakar. "Ina ban ɗaki na ji sallamar ki, na yi gyaran murya baki ji ba, sannu da zuwa." "Sannu Umma," ta faɗi tana ajiye kula ɗin. "Daga ina haka da kaya niki-niki?" "Daga gida Umma, mama ta ce a gaishe ki." "Ina amsawa Lubna, ya hidiman makaranta?" "Ai shi yasa na zo. Umma, aikin da Hudu ya mun was superb. Supervisor na ya ji daɗi sosai. Umma, ki taya ni yau Hud godiya." "Ba komai Lubna, Allah ya sa albarka a karatunki," ta amsa da amin. Ta shigar da kayan ɗakin Umma, ta rasa me za ta ce mata, a zuciyarta ta fara gwada magana. "Umma, ga kayan godiya." Ta girgiza kai, "No, ba haka ake cewa ba. Umma, gashi in ji mama. Umma, gashi a ba wasu Amina." Umma ta katse tunaninta da cewa, "Daga makaranta kike? Na ganki da jaka." "No Umma, da masu Amina na kawo wa kaya." Umma ta kalli jakar ta ce, "Lubna, wannan ɗawainiya haka?" Lubna ta yi murmushi. Umma ta buɗe jakar. Hollandia juice da yogurt ne manya guda huɗu, biyu juice biyu yogurt ta fito da su. Sai dogayen abaya guda uku, sai English wears, wandon jeans da top masu kyau kowanne kala biyu, sai jeans da t-shirt kala biyu daidai size ɗin Ɗahir. Sai a ƙasan kuma atamfa ce mai kyau wadda mama ce ta siya mata don Lubna kan bata san kaya ba, ta fi sanin English wears. "Haba Lubna, wannan ai yayi yawa, ki rage su." "Umma, kin ce ba kyau mai da kyauta fa." "To Lubna, Allah ya saka da alkhairi," ta amsa da amin. Sai da ta mai da kayan ta buɗe kula ɗin wanda tun da ta shigo da shi ɗakin ƙamshi ya karaɗe ko ina a ɗakin. Pepper chicken ne a ciki wanda aƙalla kajin da aka yi da su za su kai uku. "A ki ce mu wasa haƙora da kyau." Lubna sai murmushi take yi, musamman idan ta tuna yadda supervisor ɗinta ya ce za su mai da software ɗin da Hudu ya mata, za su saida software ɗin da Hudu ya mata, wanda ta san ba ƙaramin kuɗi za su samu ba idan aka sayar. Ko Hud sai da ya ce ba don project ɗin makaranta ba ne da sayar da software ɗin zai yi. Ihun yara ya karaɗe ko'ina a gidan. "Anti Lubna, oyoyo oyoyo," suka shigo ɗakin a guje. "Me haka? Ba sallama?" Umma ta daka musu tsawa, sai a lokacin suka yi sallama suka gaida Lubna. "Antin gayu, ni kan wani turare kike amfani da shi? Tun daga zaure ƙanshin ki ya sanar da mu kina nan," in ji Bahijja. Amina ta ƙara da cewa, "Allah Anti Lubna, duk ran da kika zo gidan nan sai ɗakin Umma ya kwana biyu yana irin ƙanshin ki." Lubna ta kwashe da dariya. "Ku yi wa antinku godiya, ta kawo muku kaya," Umma ta faɗi. Gaba ɗaya suka yi kan jakar da Umma ta gama rufewa, suka fara fidda kayan ciki suna yi suna santin kayan, musamman saboda daman sun taɓa nuna wa Lubna suna son irin kayan da take sakawa. A take a wajen suka fara warware a bayan wanda Umma ke musu faɗa a kai, amma sun ƙi su saurare ta. Ɗahir ne ya shigo daga ƙarshe wanda shi ma ganin kayan da aka kawo musu ya sa shi murna. Lubna ta ce a ranta, "Gaskiya shawarar mama ya yi. Look at how they were so happy. I'm sure this will make Hud happy too." Sai da yaran suka gama santin kayan sannan Umma ta ce su je su yi girki. Lubna ta ce, "Bari na taya su." Umma ta ƙi. Lubna bata kula ta ba, ta bi bayan su. Amina suka wuce kicin tare. "Me za a girka?" Lubna ta tambaya lokacin da suka shiga kicin ɗin wanda yake madaidaici da shi, gashi tsaf da shi. Ko da yake duk iya ziyaranta gidan ta gane ba su da ƙazanta. Shinkafa da miya Amina ta ce za su yi. Lubna ta lura ita dai tunda suke yawanci idan ta zo. Lubna ta lura ita dai suke yi yawanci idan ta zo. Ta ce, "Ba kwa cin jalof ne? Na ga kun fi yin irin wannan." Amina ta ce, "Idan aka yi jalof ɗin ne baba baya wani ci sosai, shi yasa ba mu cika yi ba." "Don't worry, baba zai ci wannan har da ƙari. Akwai inda ake sai da carrots a nan kusa?" "A'a, sai dai Bahijja ta karɓo ta siyo miki a kasuwar mu da Lawan." Ta shiga kiranta wanda sun makale a ɗaki ita da Husna suna sake gwada kayan da Lubna ta kawo musu. "Asma'u, ba ku ji ana kiran ku bane?" Umma ta faɗi da ƙarfi. Sai a lokacin Bahijja ta fito da gudu sanye da baƙin pencil jeans da pink ɗin riga wanda Lubna ta kawo. Ta shiga kicin ta ce, "Anti Lubna, ki ga nayi irin shiganki. Ya yi miki kyau kuwa," Lubna ta faɗi. "Dalla ki je ki canja kayan ki zo ki tafi kasuwa," Amina ta mata tsawa. "Adda Amina, ba tun safiya Yahudi yayi cefane ba, to karas zaki siyo wa Anti Lubna." Ta washe baki ta ce, "Anti Lubna, ina zuwa." Ta fita daga kicin ɗin da sauri.
Lokacin da ta dawo, Lubuna ta bata kuɗin sayo carrot, peas, green beans da hanta, ta haɗa mata da kuɗin keke. Daga ɗaki Umma ta fara faɗa akan ta bar kuɗin, Bahijja ta zo ta karɓa a wajenta. Lubuna ta ce wa Umma ta bar shi, yarinyar ta fita da sauri. Lafiyayyar fried rice Lubuna ta musu, wanda recipe ne da ta koya wajen mama. Tun daga zaure aka fara jin ƙamshin abincin. Gaba ɗaya yaran suka tare a kicin suna kallon yadda take sarrafa komai. Sai da aka gama ta ce su yi rabon abincin yadda suka saba. Amina ce babba, don haka ita ta ɗauka daga wajen, wanda daga barin Lubuna kicin ɗin suka kama ca suna son taɓa abincin, amma ta hana su. Ita kanta haɗiyar yawu take yi lokacin da take rabon. Fried rice abinci ne da ba a taɓa yi a gidansu ba, ko a lokacin bikin addar su Fatima jollof rice aka yi, ba fried rice ba. Idan har sun taɓa cinta, to a wani waje ne ba a gidansu ba. Lubna na shiga ɗakin Umma ta ajiye hijab ɗinta da ta ɗaure ƙugunta da shi. Ta fita ta je banɗaki. Abu ɗaya sa ba ta son shiga banɗaki a gidan su Hud saboda rashin ruwan zafi. Tunda suka dawo Bauchi da zama, mama ta sabar mata da amfani da ruwan zafi wajen tsarki. Shi yasa duk inda ta je idan ta yi tsarki da ruwan sanyi sai ta ji babu daɗi. Mama mace ce da ta san yadda za ta kiyaye lafiyarta da kuma lafiyar jikinta. Shi yasa ko a banɗakin su akwai katon flask na ruwan zafi wanda ko da yaushe baya rabuwa da ruwan zafi. Shi za ka tsiyaya ka sirka sai ka yi tsarki da shi. Ta daure ta yi tsarki ta fito ta yi alwala. Da ta shiga ɗaki ta samu Umma ta idar da sallah. "Sannu da aiki Lubna, Allah ya saka da alkhairi," Lubna ta amsa da amin. A baranda ɗin ɗakin aka baza tabarma ana cin abinci kamar yadda aka saba, sai santin girki suke yi. Ɗahir har da cewa kullum idan za a yi shinkafa to a yi irin wannan. Amina ta ce, "Ai in dai baba ya yaba abincin nan to za mu dinga yi koyaushe, don na ga yadda Anti Lubna ta yi." Umma ma dai ta yaba abincin, sai dai pepper chicken ɗin ne bata iya ci sosai ba saboda ya ɗan yi yaji, ita kuma yaji yana sa ta ciwon ƙirji. Karfe 2:15 baba ya dawo, lokacin sun gama abinci suna zaune suna hira. Umma ta bi shi falonsa saboda ta serving nashi abinci. Lubna sai Allah Allah take baba ya ji daɗin abincin ya kuma ci sosai. Lokacin da Umma ta fito da tray ɗin kwanukan ta ce baba na ina kiran Lubna. Cikin sauri ta ɗau hijab ɗinta ta shiga falon. Godiya ya mata na kayan da ta kawo, sannan ya bata 2,000 wai tukuicin girkin da ta yi mai daɗi. Lubna ta yi godiya. Lokaci zuwa lokaci tana duba agogo saboda Hud bai dawo ba. She can't wait to see him. Ta masa godiya kan software da ya haɗa mata. Duk da tare suka yi, amma shine brain behind everything. Ba dan shi ba da ba za ta iya ba, especially a ƙanƙanin lokaci haka. Sai da agogo ya buga ƙarfe 4 saura kwata sannan Hud ya shigo gidan. Kai tsaye ɗakinsa ya shiga ya yi wanka saboda akwai banɗaki a cikin ɗakin, sannan ya fito. As usual, native ya saka. Shadda ce light brown wanda aka yi wa ɗinkin half jumper. Su Amina da ke shirin tafiya Islamiyya suka gaishe shi, yayin da Bahijja ke cewa, "Yaya, Anti Lubna tun ɗazu take jiran ka." "To gani nan ai." Ya sallama ya shiga ɗakin Umma, tare suke zaune akan sallaya. Umma na jan carbi yayin da Lubna ke amfani da wayanta wajen karanta askar. "Lulu, kina idar da sallah sai ki ɗau waya. Ai sai ki askar ko da na minti 5 ne." Daga wayar ta yi yadda zai gani ta nuna masa abin da take karantawa. "Sorry Malama Lulu." Ya jawo kula da aka zuba masa abinci tare da plate ya buɗe domin ya yi serving kanshi. To his ultimate surprise ya ga fried rice. "Umma, ina kuka samu abincin biki?" Ya faɗi yana buɗe silban da aka rufe. Nan ya ga naman kaza. Ya san naman kaza ba bakon abu ba ne a gidansu, don shi da kanshi yake siyowa a yanka a yi miya da su. Akalla a wata yakan kawo kaji sau biyu ko uku. Sai dai rabon da ya yi kawo kaza ya kai sati 2. Kwana biyun nan nama yake siyowa a kasuwa. "Baba ne ya siyo kaza?" Ya tambaya yana yagar cinyar da ya ɗauko. Wannan dai ba a miyar gidansu ba ne. Ba wai don nasu miyar ba ta faɗi ba. A'a, wannan daban ce, taste ɗinta daban, ƙanshin ma daban. Sai da Umma ta shafa addu'a ta sannan ta ce, "Sai ka yi wa Lubuna godiya, ita ta tafo mana da kaji sannan ta yi mana girki mai daɗi." Ya dago ya kalli Lubuna, suka haɗa ido, ta yi saurin saukar da idonta tana murmushi. "Lulu, Allah ya sa dai girkin yayi daɗi kamar yadda Umma ta gwada shi." Ya zuba abinci a plate ya fara ci. Cokali ɗaya yayi sannan ya cokali ɗaya ya san maganar Umma gaskiya ne, sai dai kuma yana kaiwa loma ta biyu ce, "Lulu, wannan abincin dan dai yunwa ne kawai zan ci. Dama na san ba abin da kika iya sai karan mutane." Lubna ta ɗago ta kalle shi feeling sad, ya kyafta mata ido. Umma ta ce, "Ƙyale shi Lubna, cikin santi ne." Suna zaune yana ci, Umma na bashi labarin hidimar da Lubna ta yi A haka har ya cinye abincin, ya sake buɗe kular ya ɗebi sauran ya ci gaba da ci. Ina cewa kai don yunwa zaka ci. Ai Umma, ba za ki gane ba ne, yunwa ta ciyo ni sosai tun ɗumamin safe ba sai yanzu. Umma ta ce ba wani. Sai da ya gama ci ya sha Hollandian juice ɗin sosai sannan ya kalli Lubna da ke faman danna waya ce, "Lulu, an gode fa, kin ciyar da bawan Allah." Lubna ta tashi ta ce, "Umma, zan wuce gida." Hud ya ce, "Not so fast, Lulu, I have something for you." To masu sauraro, bari mu tsaya a nan gurin, sai kuma zuwa gobe Allah ya kai mu sai mu tsara daga inda muka tsaya. Mun gode. Kada ku manta ku danna subscribe na channel ɗinmu mai suna Ash Multimedia domin ci gaba da samun ƙayyadattun shirye-shiryenmu haɗe da littattafan Hausa na ƙwararrun marubuta. Mun gode.